Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin shirin Ina Mafita. Shirin da kan lalubo matsala ko kuma wani ƙalubale da al'umma suke fuskanta tare da ɗauko masana ko kuma waɗanda za su iya sharhi ko fashin baƙi domin gano bakin zaren da kuma mafitar da ake nema. A wannan rana muna tare da Aliyu Yusuf. Aliyu Yusuf dai ɗan jarida ne wanda ya yi aiki a ma'aikatu da dama a jihar Kano. Da farko baƙo, sai kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A wannan rana, kamar yadda al'amura suke nuna, musamman matasa da ake ta kiraye-kirayen cewar babu aikin yi. Wai shin aikin yi, ko kuma kafin mu shiga dai gundarin shirin, za ka iya ɗan ba mu minti ɗaya inda za ka yi mana bayani akan muhimmancin sana'a, musamman ga matashi wanda yake tasowa kafin nauyi ya hau kansa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahlan. Masu kallon mu na wannan yammaci, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa yake bayani ko ya tambaya, ita sana'a wani abu ne wanda mutum yake riƙewa a matsayin aikin yi domin ya zama masa abin da zai dogaro da shi wurin samun abin biyan buƙatarsa na yau da kullum. To har kullum in ka kalli rayuwa ta matashi, musamman in za ka yi magana sai ka yi magana a kan al'ummar da ka fi sani, wato al'ummar Hausawa, wanda ni Bahaushe ne cikinta na taso kuma na ga yadda abubuwa suke tafiya. Har kullum idan za ka yi maganar matashi, kana maganar wanda ya kai shekarun balaga daga shekara 18 zuwa shekara 45 ko zuwa shekara 50, kamar yadda dai ake ta musu a kai. Wasu suna cewa matashi daga 18 zuwa 45 ne, wasu kuma suna cewa matashi daga 18 zuwa 50 ne. To, koma dai a wani irin yanayi ya samu kansa, shi matashi mutum ne wanda ake son ya kasance ya gina rayuwarsa ta ingantacciyar hanya ta dogaro da kai. To, in ka kalli cewa akwai magana ta sana'a, a ƙasar Hausa muna da sana'o'i bila adadin da yawa wanda ya kamata a ce matashi ya dogara da kansa ta hanyar ɗaukan ɗaya daga cikin wannan sana'ar ko fiye da ɗaya wacce zai yi domin ya samu ya biya wa kansa buƙata. To amma abin takaicin a cikin wannan al'umma tamu, ko wayewa ce ta zo ta zamani ko kuma mutuwar zuciya ce, ya kasance yanzu matasan namu ba su da sha'awar yin waɗannan sana'o'in, musamman ƙananan sana'o'i. Suna raina wannan sana'o'in, suna ganin kamar cewa aikin albashi, aikin gwamnati ko aikin kamfani shine mafita a tare da su. Wani lokacin sai a zo a zauna, mutum in takamarsa ya yi karatu yana da certificate, sai ya ga cewa wannan certificate ɗin da yake da shi, dubunsa suna da shi. An zo an zauna babu aikin yin, in jira kake gwamnati ta ɗauke ka, gwamnati ba ta da gurin da za ta saka ka. In ma tana da aikin da za ka yi mata, aikin da za ka yi ba kyauta za ka yi ba. Dole sai an samu kuɗin shiga ko daga gwamnatin tarayya ko kuma daga hanyar da take samar da kuɗin shiga nata na ƙashin kanta, shi za a yi amfani da shi a biya duk wanda aka ɗauka aiki. Kuma a wannan yanayi da ake ciki na matsin tattalin arziki, sai ya ga cewa kullum al'amarin gwamnati a lissafe yake. In aka ce za a ba mutane aikin yi, to da wani kuɗin za a biya su? Saboda haka mafita ita ce matasa su daina tunanin cewa lallai lallai sai gwamnati ta ba su aiki sannan za a samu abin da za su yi su dogara da kansu. Dole su fara tunanin cewa irin sana'o'in da ake da su an ɗauki guda ko a haɗa domin a samu yadda za a rufa wa kai asiri.
To ban katsi numfashinka ba, da kake batu na cewar akwai sana'o'i bila adadin, kuma ga matasa a wannan lokaci, ko kuma in ce al'umma da dama, ana ta koken ko kuma ƙorafin cewar babu aikin yi. Aikin yin ma ake magana babu shi. Wai shin to aikin yi, wai aikin gwamnati shine aikin yi, sana'a ba aiki ba ce?
To shi isa nake a bayani na farko nake cewa ban sani ba ko wayewa ce ta zo ta zamani ko kuma mutuwar zuciya ce ta sa ake kallon cewa ƙananan sana'o'i ba aiki ba ne, sai dai aikin da za ka je ka zauna a office wanda bature yake cewa white collar job shine sana'a ko shine aiki a gurin matasa. To wannan tambaya ce wacce ya kamata mu bibiye ta ga matasan in mun samu lokaci, mu fahimci cewa me suke nufi da aiki ma har da suke cewa babu. Ni dai a tunanina, lokacin da na taso ina ɗan ƙarami na, tun daga lokacin da na fara karatuna na firamare, Allah cikin ƙudurarsa iyayena talakawa ne. Wannan halin da na samu kaina a zama da nake da su, wanda Ko don in biya wa kaina wasu buƙatun, in ba da tawa gudunmuwar a gida, na yi wasu 'yan ƙananan sana'o'i.
Wato duk kafin ka kai wannan matakin.
Yauwa, kafin na kai wannan matakin da nake. Na yi irin wannan ƙananan sana'o'in wanda kuma sun tallafa min a cikin yadda zan tafiyar da rayuwata. Misali, ka ga na yi talla.
Talla.
Tallan kayan tireda.
Eh.
Gishiri, siga, magi, omo, ashana, maganin sauro. Zan ɗora a tire, zan bi gida-gida in ce salamu alaikum, ga kayan tireda. Ce da me da me kake siyarwa? In ce da kaza da kaza da kaza nake siyarwa. In ana da buƙata za a karɓa. Wani lokacin ma talla za ka ɗauka ka je ka yi, sai ka gama ka dawo. Harka ce ta da wacce akwai amana. In aka ɗora maka kaya ba za ka ce abu ya ɓata ba.
Eh.
Yadda aka ɗora maka kaya aka yi maka lissafi haka za ka je ka siyar ka dawo da kuɗin. Shi wanda ya ɗora maka kayan ka zo ka kawo masa, shi kuma ya yi tunanin me zai baka a matsayin haƙƙinka. Ka ga wannan wani abu ne wanda matashi zai dogara da kansa.
Na'am.
Na iya in na taso daga makarantar firamare da yake a unguwar da nake akwai 'yar kasuwa kasuwa haka, zan je gurin masu zuwa kasuwar 'yan lemo su saro lemo da ayaba. In je a lokacin in nai maka magana zan kai ne silai 5 zan kai. A bani lemo da ayaba in ɗoro a tire. Wasu abokanai na 'yan ajin mu in suka gani suna dariya. Gashi nan yana talla. Amma ni na san me nake yi.
Wato dai duk matakin da mutum zai iya takawa sai ya bi irin matakin da za a cewa daga ƙasa ta bature suka ce grassroots kafin ya kai matakin da yake tunani zai iya kaiwa.
Yauwa, grassroot. Yauwa. Eh, mafi akasarin wanda za ka ga sun taso wanda ake cewa an haife su da cokalin gwal a baki, sun taso da gidajen da suke da wadatar da za su yi musu irin wannan. Amma ko su waɗanda suka riska a matsayin iyayen nasu, in ka zauna da su suka baka tarihin wahalar da suka sha kafin su zama abin da suke, su ma za ka ji suna baka labarin sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza har suka kai wannan matsayin.
To ban sani ba, kamar yadda kai maganar cewa sai an tuntuɓi matasan a ji menene ma suke nufi da shi kansa rashin aikin yin. Kaga matasan da dama kaga irin wancan matakin suke hangowa har suke tunanin to tunda sun je sun yi karatu, ga kuma wane shi ma karatun yayi ga matakin da yake a yanzu, to su ma bari su je su yi karatun tunda sun yi ba za su yi waɗancan ƙananan sana'o'in ba, bari kawai su gansa a irin mataki na wane.
Mm. Mm. Gaskiya ne, kamar yadda ake cewa ready made da kuma abin da ake kira quick money, kuɗi na gaggawa.
Eh.
To in taƙamaka cewa ka yi karatun boko, kana da certificate, diploma kake da ita, NCE kake da ita ko digiri ne. Ni na sani akwai waɗanda shehunan malamai ne wanda ake cewa professors. Na san su tun da daɗewa suna koyarwa a jami'o'in, suna karɓar albashi kuma suna ayyuka na research, amma ba su yada sana'ar da suka gada a gidajensu ba. Ba don suna yin sana'a, ba don ba na son na ambaci suna ba, da na ba da misali in ce da wane da wane.
Suna sana'a.
Ni na san wasu professors guda biyu wanda zan ambata teloli ne.
Kuma suna yi har yanzu.
Sukan zauna su yi ɗinkin da kansu ko da ba su yi na kuɗi ba suna yi wa 'ya'yansu. Kuma suna da shagunan da ake yin ɗinkin wanda suna zuwa su duba su ga me ake yi, ya aka yi. In suna da lokaci ma za su zauna su taya yaransu yin wannan ɗinkunan. To in wanda ya koya maka a matsayinsa na professor zai saukar da kansa ya ce bari ya yi sana'ar da ya gada ko kuma wanda ya koya, waye kai da shi wannan professor ya koya ma da kake ganin ka yi girma ka koyi wannan sana'a? Kaga babu hujja tunda su suke koyarwa.
Tunda dai su suke koyarwa.
Wataƙila haka gama karatun ka ma ba za ka tarar da shi ba. To shi ya zo yana wannan ƙaramar sana'ar da kai kake ganin ba sana'a ba ce. To ina ka dosa? Kaga akwai matsala kenan.
Turƙashi. A'a, ba ƙarama ba kam. To kamar yadda kai magana gashi matakin da ake a yanzu matasa yadda suke ɗaukar kansu da cewar irin wancan mataki da ake bi idan mutum ya yi karatu kawai ya tsinci kansa a tangamemen ofis yana hawa babban mota yana fantama yadda yake so. To ga matakin da ake a yanzu kuma ga ɗan misali da ka bayar a karan kanka a baya. Ta yaya matasan yanzu za su koma zuwa ga asalinsu na baya? Ma'ana ta yaya za su koma su saukar da girman kai su gane cewar sai an bi irin ƙananan sana'o'i? Tunda dai na san ni kaina akwai zan iya ba da akwai wanda na sani wanda yana yankan farce, ya zo yana yankan farce ya sai gida ya ba wa ɗan garin haya kuma yankan farce yake yi.
Mm. Mm. Mm.
Ni na san wannan. To ta yaya matasa za su dawo ko kuma su koma zuwa ga asalinsu na farko?
To akwai abubuwa guda biyu masu muhimmanci wanda ya kamata a kalla in har za a yi wannan gyaran.
Na'am.
Na farko, kamar yadda Bahaushe ya yarda cewa gida ita ce makaranta ta farko, hususan mahaifiya.
Na'am.
To in ka ɗauki gida a dunƙule da mahaifi da mahaifiya da yayye da ƙanne da 'yan uwa da kawunne da gwaggwanni.
To dole su za su saita matasa tun kafin su kai shekarun balaga da za su dinga kallon kansu a matsayin matasa.
Na'am.
Ka taso kana shekara 10, shekara 11, 12, a fara tunanin a nuna maka cewa zaman duniya ba a yin sa sai da sana'a a hannu.
Na'am.
A nuna maka cewa lalle ne ko da a gidanku ba a taso an gaji wata sana'a ba, amma dai mahaifinka wanda ya haife ka ba haka nan yake zaune kara zube ba, wataƙila bai yi karatun boko ba.
Na'am.
To duk da bai yi karatun boko da za a bashi ofis da zai zauna ba, me yake yi? An kasa ayyuka kashi biyu: akwai aiki wanda za ka yi da ƙwaƙwalwarka, skill labor, akwai kuma aiki unskilled wanda za ka yi amfani da ƙarfinka ka yi.
Na'am.
To ko dai ɗayan biyu, inda za a ce kana aiki ko dai skill labor ko unskilled labor, wanda za ka yi da ƙwaƙwalwarka da kuma wanda za ka yi da ƙarfinka. To in wanda za ka yi da ƙarfin naka ne, dole sai ka tashi ka yunƙura. Ta ya za ka yunƙura?
To yanzu to yanzu misali, ba mu sana'a, misalin sana'a guda ɗaya ko guda biyu kamar waɗancan kashi da ka faɗa guda biyu, sai ka ba mu misali.
Eh, kafin a je ga wannan jallin, ina ganin in aka yi magana cewa iyaye za su ba da gudunmawa na ɗora 'ya'yansu a kan su koyi sana'o'i tun suna matasa, tun suna 'yan ƙanana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan sana'ar ta shiga jikinka ka saba, ko da ka kai wasu shekaru ba za ka dinga ganin koma baya ba ne. Ya za a yanzu ina da certificate na digiri ko diploma ko masters, saboda wani in ya gama karatun digirinsa na farko, saboda babu aiki a tunaninsa, sai ce bari ya koma ya ƙaro karatu. To kana kallon kana da wannan tarin certificate ɗin, yaushe zan je in koyi ɗinki, yaushe zan je in koyi ƙira, yaushe zan je in koyi abu kaza.
Eh.
To amma tun da ka taso dama ka iya wannan sana'ar, girma kake yi da ita, ba ka ganin ta a matsayin abun kunya ko ba ka ganin ta a matsayin kashi.
Na'am.
To yanzu babban matsalar da muke fuskanta ita ce kallon ƙananan sana'o'in ake kamar gazawa ce a ce kana yi. Ya za a yi ni wane da wata al'ada ta banza da aka shigo da ita, an yi wanka, ya zan na ɗauki wanka, ya zan je ni wata ƙaramar sana'a. In ka yi wankan ba tsirara za ka yi yawo ba, ya ilal alamina, ka yi sana'ar da za ka samu kayan da za ta taimaka ma ka yi wanka na kirki ka fito a ganka a sha'awarka.
Ka kuma yin wani wankan ma.
Yauwa, ka kuma yin wani wankan wanda za ka fito a ganka, wanda in wani ya ganka zai sha'awa ya ce a ya yi wanka mai kyau.
Mm.
To amma ta ya aka yake yin wannan wankan? Haƙƙinsa, halal ɗinsa yake nema.
To wani abun da zan iya baka misali ma ko kuma wani ɗan ta'aliki ko kuma wani ɗan bayani, kamar yadda muke ko mujallar Matashiya take horar da matasa har ta koyar da waɗansu matasa sana'o'i a baya.
Ka Matasa.
A wannan karan da mujallar Matashiya ta horar da waɗansu, akwai mace wadda ta zo ta koyi gyaran janareto.
Mm. To.
Kanikanci kuma mace ce.
To, ka gani? Inda ta kalli kanta a matsayin mace, ita mai rauni ce, da ba za ta iya koyon wannan sana'a har ta yi ta ɗauke ta a matsayin abin da za ta samu abin da za ta ci.
Mm. Da yake kuma akwai waɗansu matasan mazan ne majiya ƙarfi kuma suke tunanin su ba masu rauni ba ne, amma ba za su yi ba.
Su ba za su yi ba saboda sun raina sana'ar ko abin da za a samu ba shi da yawa, ko kuma suna ganin a cikin abokansu a ga cewa suna irin wannan sana'ar, musamman bakanike ka sa kaya mai datti, shi ya fi ƙarfin yayi wannan.
Na'am. Eh. Eh, to kamar misalin da na ce ka bayar kamar na sana'o'in da za ka iya bayarwa waɗanda za mu ɗan yi duba a kai, sannan kuma a ɗan yi bayanin cewar ai kaza menene ma.
Mm.
Yanzu dai za ka fara ba mu misalan sana'o'i da kake na ganka dai ga su nan kusan ka cika.
To in koma tambayar da kai ta farko.
Na'am.
Na yi bayanin cewa an raba sana'o'i kusan gida biyu: akwai skill and non-skill labor.
Na'am.
Akwai ma'ana aikin da za ka yi da ƙwaƙwalwarka da kuma aikin da za ka yi da ƙarfinka.
Mm. Da ƙarfi, yauwa.
Ka ga misali aikin jarida wanda kake yi yanzu ko muka samu kanmu a baya, ko ba zan iya cewa na daina ba.
Na'am. Mm. Eh.
Za ka zo za ka yi aikin jarida, babu yadda za a yi aikin jarida sai ka koya. Aiki ne na ƙwaƙwalwa, skilled labor.
Na'am.
Wanda za ka kirawo a matsayinsa na masinja kana da ofis ya zo ya maka shara, ko gadina wanda zai zo ya baka ruwa. Da nake bayani, ana magana ta aiki da sai an yi amfani da ƙwaƙwalwa.
Mm.
Ka ga yanzu ace aiki ne wanda za ka sarrafa kwamfuta.
Mm.
Babu yadda za a yi ka zo ka zauna a kan kwamfuta ba ka da ilimin kwamfuta. Amma ka ɗauko wanda zai maka sharar ofis.
Na'am.
Sai dai kawai ilimin da yake buƙata ka ce masa ga inda nake so ka share, ga inda nake so ka goge.
Eh, wato shi da jikinsa zai yi.
Shi da jikinsa zai yi. Ko wanda zai ma ban ruwan fulawa, ko wanda za ka aike shi abu kaza, ko yanzu misalin sana'ar wanki.
Na'am. Mm.
Ba sai ka je makaranta ba.
Eh.
Sana'a ce da za ka yi amfani da ƙarfinka da tunaninka ka yi. To irin waɗannan tunanin misali ke nan.
Mm.
Sai kuma wace tambaya ka yi?
Eh, to kamar misali za ka ba mu irin sana'o'i da kake tunanin idan mutum ya riƙe su zai iya tsayawa da ƙafarsa, ya riƙe kansa har ma ya taimaki wani.
To, kafin yanzu na kawo wannan misalin na sana'o'in, bana mantawa akwai makaranta da nake zuwa ta dare bayan sallar magariba zuwa isha.
Mm. Mm.
Akwai wani malamin mu wanda kullum yana yin wa matasan da suke zuwa wannan makarantar nasiha.
Na'am.
Ya ce a matsayin ku na wanda kuka samu kanku a cikin birni kuke rayuwa, Kullum ku sauko da tunaninku ƙasa ƙasa domin ku samu abin da za ku rufa kanku asiri kuma ya kasance kuna cin halaliyar ku. Na ce bari in ba ku misali, ku yanzu unguwar da kuke zaune ba ta da nisa da 'yan lemu.
Na'am.
Za ka ga mutum ya taho daga ƙauye, ƙafafunsa da faso, rigarsa ɗaya, sai ya yi sati bai canja riga ba. Zai je 'yan lemo ya samo ruɓaɓɓiyar abarba rabi da rabi da lemo da ayaba ya ɗan sawo a tire, ya kantako shi haka da hannu yana talla. Ana nan ana nan yana wannan tallan, ana nan ana nan gobe sai ya gan shi da ɗan tebur. Da yana sai da wanda rabinsa mai kyau rabi mara kyau a ɗan yanki.
Eh, eh.
Har ya kai yana ɗan juyawa yana tarawa, ya iya tara kuɗin da zai siyo lemo mai kyau, ayaba mai kyau, gwanda mai kyau, ya zo ya ɗan samu ɗan tebur a unguwa.
Mm. Eh. Mm.
Ku da kuke kallonsa ku ne masa dariya, ga ɗan ƙauye ya zo, ku 'yan birni ne.
Mm. Na'am.
Gurinsa kuke zuwa kuke siyan lemon nan. Har ya zo ya kafa ɗan tebur, wata rana ya buɗe shago, wata rana ma ya dinga jin jarinsa ya kai da zai je 'yan lemo ya zama shi ma dila ko kuma ya sa wani babban abu wanda zai dinga siyarwa.
Na'am. Wato sana'ar ma kanta daga ƙasa ake farawa.
Ita kanta gina ta ake yi. Akwai wani
Ba zai yiwu a ce ka samu kuɗi kawai ka je ma ka ce za ka siya abu ka fara siya.
to ai kamar yanzu a ce za ka yi sana'a, sana'a ce kake so ka yi ta, kake da buƙatar miliyan 1.
Mm. Mm. Na'am.
To ganganci ne kai da baka iya sana'a ba ka zuba jarin miliyan 1 a ciki. Domin in kuɗin suka narke an yi biyu babu.
Mm.
Amma ka fara da 100,000 ko 50,000 ma a fara, ko ɗaya biyu ne a fara siya. Kana girma a cikin sana'a, kana fahimtar ta kuma kana gina jari kana tafiya. Amma in ka ce tsundum za ka shiga, wataran za a samu matsala.
To a gurguje kamar yadda kake bayani, menene saƙonka ga matasa, sannan kuma wane saƙo kake da shi wanda za ka isar ga al'umma duba ga wata ake ciki, mai alfarma, watan azumin Ramadana?
To duk da cewa muna da ƙwararren lokaci. To kafin na ba da saƙo ga matasan da ina muna da ƙwararren lokaci, ina son ɗan yi bayani ko ɗan gabatar da wasu daga cikin ƙananan sana'o'i.
Mm. Mm. Yauwa, to ai dama tuntuni ne.
Kaga da farko eh, a ƙananan sana'o'i wataƙila za a iya kallon sana'ar wanki da guga.
Mm. Na'am.
Kamar yadda ya kawo misali, akwai yankan farce, akwai goge takalmi shushana, akwai leburancin aikin gini, akwai ko tura kurar ruwan nan ita sana'a ce.
Mm. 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 Eh.
Akwai kanikanci, akwai dako, akwai niƙan inji, akwai sayar da kayan marmari kamar yadda na yi misali, akwai ƙira, akwai tireda, akwai sassaƙa, akwai dillanci.
Mm. Mm. Na'am.
Ka zama commission agent a samo abu wanda za a siyar, ka kawo mai siya a baka ladan ka.
Na'am. Mm.
Akwai su kamun kifi, akwai aikin kafinta, akwai ɗinki, akwai rini, akwai bugun kaya, akwai wankin mota, akwai harkar siye da siyarwa na kayan koli, akwai harkar walda, akwai noma, akwai kiwo.
Mm. Na'am.
Ƙananan sana'o'i suna nan bila adadin wanda
Kuma waɗannan ai mafi yawanci daga cikin wanda na duka lissafo ba wai sana'o'i ne da suke buƙatar jari ba.
yauwa za ka ga.
Tunda ka ga dai kamar wankin mota dai ɗan ₦20 dai ka samu ruwa ga ₦50 dai za ka wanke mota ko naira 100.
To, ka siyo abun nan. Eh, in dai ba polish za ka siya ba, in ka wanke mota ɗaya biyu za ka samu kuɗin da za ka sayi ɗan polish ɗin da za ka dinga shafawa.
Ƙwarai kuwa, wanda za ka yi a gaba.
To saƙona ga matasa shine har kullum in har za mu gani a bidiyo ko mu gani iyaye, shugabanninmu mahukunta da suka samu dama suke fita ƙasashen waje su zo su baka labari su ce ai abu kaza abu kaza matasa ne suke yi, to ƙalubale ne a gare mu.
Na'am. Mm. Mm.
Su shugabannin su yi tanadi na musamman wanda za a tabbata an ɗora matasa a kan saiti wanda za a koya musu sana'o'i.
Mm. Na'am.
Su ma kuma su sauke girman kai daga kawunansu su ga cewa lalle lalle fa ita wannan sana'ar tushe ce ta samun rufin asiri.
Na'am.
Ba ka zo kana bin mutane ka zama ɗan ka gama lafiya ba.
Mm.
Yanzu wanda yake sana'ar 500 a kullum, wallahi ƙimar da yake da ita a cikin al'umma da karan kansa har a gurin Allah ya fi wanda kullum zai je ya ka gama lafiya a ɗauki 2,000 3,000 a bashi.
Na'am.
So da zarar wanda zai bashin bashi da yadda zai bashi ko kuma ya gaji ya kore shi, to fa babu yadda zai yi.
Mm.
Shi ko wancan sana'a tasa tana nan yana yi.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Dole sai mun miƙe tsaye mun ga cewa lalle lalle sana'ar nan ita ce mafita a tare da mu. Ba hana ka yi aiki ba in ka samu, amma ko da kana da aikin ka haɗa biyu, kana yin aikin kana yin sana'a.
Na'am. Na'am.
To kamar yadda ka nema, watan azumi muke, wata mai albarka mai alfarma wanda aka saukar da Alqur'ani a ciki.
Mm. Mm.
Mun samu kanmu a cikin wata mai albarka mai alfarma, watan Ramadan, wanda kowane musulmi yake sanya katari da ayyukan alheri a ciki.
Mm. Na'am.
Babban kira na ga jama'a a cikin wannan wata, musamman 'yan kasuwanninmu.
Na'am.
Kullum malamai suna yin nasiha, suna yin wa'azi akan a ji tsoron Allah, a rage kuɗaɗen abubuwa, musamman abubuwan da aka fi amfani da su a cikin wannan wata.
Mm.
Dan Allah dan Annabi, shekara da shekaru ana wannan kiran mutane ba sa ji, ba kuma za a daina ba. Ni ma na ɗora akan kiran da malamanmu suke yi. A ji tsoron Allah a sauƙaƙa. In ribar ₦10 kake samu, in ka ci ₦6 ₦7 ba dai faɗuwa kai ba.
Mm.
Cewa aka yi kai haƙuri da kaɗan domin ka samu ladan wanda yake azumi. Sannan da taimakawa marayu da gajiyayyu Da kuma wanda suna da abin da za su yi amma yanayi ya sa babu, su ma an samu dama a taimaka musu.
Mm.
Sannan kuma mu jajirce mu yi ibada kamar yadda aka umarce mu, mu yi azumi na fulfulin nan na dare, mu dage mu ga cewa muna yi domin mu samu rahamar Ubangiji.
To, a wannan gaba za mu yi bankwana da kai ko kuma kai bankwana da masu kallon mu kafin nan gaba idan ta yi hali za mu ƙara gayyatar ka.
To, bankwanan da zan yi shine ina yaba ita wannan kafa ta yaɗa labarai ta Matashiya wacce suke yin talabishin ta online ta yanar gizo-gizo da kuma mujalla ta Matashiya ta Hausa. A gaskiya abin alfahari ne da abin yabawa ga matashi a ce yana da dabara da hikimar da zai yi wani abu domin ya taimaka wa kansa. Kaga duk zagayen da muke a wannan maganar da muke na neman sana'a ce. Shi wanda ya assasa wannan abin, in shi ma ya zauna ya ce sai gwamnati ta ba shi aikin yi, ba zai yi wannan ba. Ba na mantawa a cikin abokan aiki yayyenmu ko mu ce iyayenmu a aikin jarida, zan iya kawo misalin Kabiru Yusuf wanda shi ne ya assasa gidan jarida na Daily Trust, wato kamfanin Media Trust. Tsohon ma'aikacin jaridar Triumph ne. Wata rana nake karantawa cewa a matsayinsa na wanda ya ga ya dace ya assasa wata sana'a wacce zai tsaya da kafarsa, musamman wacce ya iya aikin jarida, ya fara yin Daily Trust a Kaduna a gida mai ɗaki biyu. Yanzu in ka je Abuja, in aka nuna maka aka ce wannan shine. To misali kamar yanzu yadda nake bayani, in ka je kamfanin Media Trust na shi wanda Kabiru Yusuf ya assasa, in ka ga wannan office ɗin ko ka ga kamfanin, abin zai baka mamaki. A ce wannan kamfani ne wanda aka fara shi da flat mai ɗaki biyu. To har kullum idan mutum zai yi sana'a, shi yake raina kayansa ta girma har ya zo ya amfane ta. Kuma sai an jajirce an nuna cewa eh, da gaske ake, kamar yadda Bature yake cewa "What is worth doing is worth doing well." Da abin da ya dace a yi shi, to a jajirce a yi shi jini da tsoka. So akan wannan gaba ne nake yabawa wannan kafa yaɗa labarai ko kafar sadarwa ta Matashiya wacce take yin talabishin online da kuma mujallar Matashiya wacce ake ta da harshen Hausa. In ka duba shi kansa wanda ya asasa wannan kamfani matashi ne, sannan kuma gashi an fara shi daga scratch. So insha Allahu wannan interest da yake da shi ne ya ga cewa ya asasa wannan gidan jarida ta kai wani matsayi. Babu shakka in dai ya sa jajircewa a ciki da taimakon Allah, za a kai duk inda ake so a kai. Wanda insha Allahu za ga an je yanayin da zai dinga ɗaukar ma'aikata ƙwararru wanda zai dinga biyan su albashi mai tsoka. To inda babu wannan tunanin na dogaro da kai, da wannan abin ba zai yiwu ba, sai a raina cewa ta yaya zan fara, nawa nake da shi. To in dai za ka yi tunanin nawa kake da shi, ba za ka fara kasuwanci ba kowane iri ne. Musamman yanzu ina son ne kira a wannan wata da muke na Ramadan, watan azumi mai albarka mai alfarma wanda aka sauka da Alkur'ani mai girma a ciki. Wata ne wanda duk wani musulmi na ƙwarai yake son ya samu dacewa da rabauta daga lada gwagwaban ladaddakin da suke ciki, musamman harkar ciyarwa, ciyarwa ga maƙota, marayu, nakasassu, marasa hali. Wani za a ga da yana da sana'ar da zai, amma saboda kunci na rayuwa da aka shiga, ko kuma babu aikin da zai yi, ko kuma aikin kaɗan kaɗan yake zuwa. To a cikin wannan wata wanda yake da yalwa, yana da kyau ya ga cewa ya taimaka domin a samu a jajirce, sai a dace da falalar da ake samu a wannan wata mai albarka. Sai kira na ƙarshe da zan yi ga al'ummar musulmi a cikin wannan wata na mai alfarma dangane da siye da siyarwa da ake yi, harkar kasuwanci. Mutane ya kamata su duba Allah, kamar yadda malamai suke wa'azantarwa ko da yaushe suke ba da nasiha cewa a dinga sassauta farashin kayayyakin masarufi, musamman wanda aka fi amfani da su a cikin wannan wata.
Ka san ai waɗansu sai azumin ya zo suke ƙarawa.
Yawwa, sannan suke ƙara kuɗi. To abinda malamai suke cewa, ba cewa aka ka faɗi ba, a'a, in ka yi hasashen za ka samu ribar ₦10, sassauta ka samu biyar, shida, ragowa sai a ɗora maka shi a cikin mizanin hasanarka. Don Allah ya taimaka sai ga an dace. To amma da zarar an ce watan azumi ya kama, kowa ya wasa wuƙa so yake ya yanka. To ba za mu daina kira ba, mu ɗora akan kiran da malamai suke yi. Dan Allah a ji tausayin juna, a nemi rahamar Ubangiji ta hanyar sauƙaƙawa. To da wannan nake wa masu kallon mu fatan alheri, ke musu sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai kuma haɗuwa ta gaba.
Insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin shi baƙon namu, ƙwararren ɗan jarida Ali Yusuf, sai kuma jami'in da ya ɗaukar mu hoto Ahmad Hassan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim ke cewa assalamu alaikum.
Duba shafinmu na YouTube, Instagram, WhatsApp da Twitter.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen.
Facebook,